Babu gidan da ya kai gidan baba daraja. Duk gidan da ba gidan baba bane, ka kira shi a kurki.
Doka kuma ta hukuma da kuke gani, baba baya jin tsoronta ko ya take, sannan ko baya tsoron takata. Mu ke kafa dokoki, mu ke ɗaura mutane a kujeru, mu ke sauke su.
Gode ranka, Allah ya saka da alheri ranka.
Ni sunana Ibrahim Yamu Baba, ɗaya daga cikin 'ya'yan baba.
Baba tsaki da hatsi kun tantance, in ba samu ba kar da a ce za a yi rance. Ya mu dan baba idan na shigo kauce kauce.
Kuɗi da yaudara su ne makaman yaƙina. Babu wata 'ya mace a duniyan nan da ta isa na harba musu shi ba su yi tasiri a kanta ba.
Ni dai shanawa na iya takawa, ku zo ku yi dubawa, zane burgewa, ne haka na duka ne haka.
Wa ya gaya mishi kowa ne zai iya tunkarar Anisha, 'yar autan baba, 'yar gidan baba, autarsu kuma shalilansu? If you have lost your mind, you get it back in a moment.
Auta ni ce gani, Anisha an ka kira ni, ba na san raini ina da aji in har kuka dube ni.
Ni ne Kamal Baba, shugaban wannan tafiya. Magana ta doka ce akan dukkan ku.
Mu ne 'ya'yan baba, Kamal aini ne babba, na kawo an karɓa, ban wasa da yaro ba, mun zo mu wake kallo.
Ni a wajena na ɗauka soyayya rayuwa ce, amma tun da kin ce ke a wajenki soyayya tsuntsuwa ce. Duk bishiyar da tsuntsuwan nan ta hau sai na bi ta na sassare ta, saboda haka barin fara daga kan wannan bishiya.
A cikin tsaro babu yani a gudu ba mai kama ni, kowa ya taho ya gaida ni. Abdul Tinkin, ni ne Abdul Tinkin.
Babu damuwa ranka.
Ya kamata ka san cewa 'ya'yan baba su ne abokan baba, kuma su ne farin cikin baba.
Duk ƙasar nan ba mai faɗa a ci irin karan kai.
Duk wanda ya taɓa 'ya'yan baba ya taɓa baba.
Duk abin da kake so shi za a yi.
Duk wanda ya taɓa baba ya taɓa masifa.
Masu iya magana na cewa ilimi a ƙwaƙwalwa yake, haka hikima kuma a zuciya take. Haɗa soje guda da kuma aiki da su, wannan kam sai ɗan baiwa. Idan lissafin mai lissafi ici lissafi, a wani lokacin a lissafin nasa ake kada shi a lissafinsa. ‘Ya'yan Baba.
Hajiya, gaskiya lamarinki akwai gyara. Ai in nai haka na ci amanar mai gida na, Hajiya.
Ya kake faɗa wannan magana? Aure shekara 6 kenan. A ce ko ɓatan wata ban taɓa yi ba.
Sai dai su je Turai ko ƙasashen Larabawa ko kuma na Indiya su zaɓi wanda suke so su aura sannan su yi aure.
‘Ya'yan Baba. Mashirin shirin Kamal Baba, ɗaukar nauyin shirin Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Kwairo, sarkin samarin tafa, bulaliyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba, wanda ya bada umarni Abubakar S. Shehu. ‘Ya'yan Baba. ‘Ya'yan Baba.
Abu kaman a mafarki?
Me na ɓata bakin? To me na ɓata bakin ki kuma? Ai a rashin dace da masoyi ne da za a yi wannan auren. Me na wani ɓata bakin ki kina yin guda dan Allah dan Annabi. Ka ki ƙara bana su.
Bari in ƙara. Ayyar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 a, amarya.
Kin san Allah Zulaiha, ba na son auren nan. Kawai abin da yasa zan yi auren nan saboda takuran su Umma da Abba, sannan mu bi na rashin kunyar da take min a gidanmu. A dake ni akan ta, a zage ni, in ba haka ba me zan yi da yaya Anas? Wallahi Zulaiha, a rashin masoyina ne yadda zan yi wannan auren da takuran su Umma. Mu bi na fa ki ga rashin kunyar da take min akan ta, sai a dake ni a zage ni. Ba yanda zan yi.
To kuma yanzu inda kin yi auren za ta je gidanki ne ta ce za ta miki rashin kunya da aurenki?
To ai san shi ne ba na yi, ko baki gane ba.
Haba, Siyama. Haba, ki yi haƙuri mana, ki daure ki yi auren nan. Ki kawai yi addu'a.
Zan wuce Zulaiha.
Gaskiya ce ba kya so? A ni ka wannan abu ya mun daɗi wallahi.
Ya miki daɗi ko? To ni bai mun daɗi ba. Bai mun daɗi kuma za a samu abin da kin ga tafiya ta.
Siyama, zo ki ji.
Ba zan
Haba Siyama. Siyama. Kenan. Ba dai za ki yi auren ba.
Gajiya.
Wallahi ki zo waje mu sha iska. Amarya, amarya, Siyama. Amarya gobe dan Allah ji yanda kika yi wani irin kyau, sai ka ce wata ƙaramar yarinya 'yar shekara 3.
Ni fa ba na son wannan zancen. Ke dan kin ga kin gama tsufan ki, kin yi auren ki da wani, kuma yanzu zan fara gina sabuwar rayuwa.
To, awa abin ma har gori ce? To kar ki damu, ke ma za ki zama irin namu. Kwana nawa ne?
Kai, Anti Siyama. Kin ga yadda kika kyau? Amarya. Anti Siyama, ni zan tafi gida. Ina je in taya su mama aiki, kila akwai abin zan musu ko.
Abu ne ma ya samu ko?
Sai kun tawo.
To, Mubina. Kuma Allah ya kawo miki naki miji.
Sai kun tawo.
To shikenan, ki gaida su mama. Sai mun zo.
Ya hana wannan waya shiga.
Hello?
Hello Siyama.
Ina ji.
Haba Siyama. Haba Siyama.
Ka gaskiya yanzu ni ina busy, ban da lokacin waya.
Hello Siyama.
To me aka ce mu?
Haba Siyama, ya zaki min haka?
Okay to. Ina jin. Ina jin ka.
Siyama, kin kyauta kuma kin ci amanata.
Tafi a da ke ni kuma a hana ni kuka.
Ina zuwa, ina zuwa Siyama. Kwantar da hankalinki, ban ci amanar ki ba. Ki zo, akwai wata magana da zan gaya miki. Eh, ki zo gidana yanzu na GRA ki same ni.
Gidanka fa ka ce. Ka manta ko ba za a ɗaura min aure?
Kuma dan za a yi auren ki ba za ki zo mu haɗu da ke ba, mu yi ban kwana?
Lallai ma na zo.
A Siyama. Haba Siyama, ya kamata ki zo mana ki ji menene zan gaya miki. Ki zo mana mu yi ban kwana. Ca ne zan haɗiye ki.
Gidanka fa ka ce, ka manta gobe za a ɗaura min aure?
Ki zo ki same ni a gidana na GRA, akwai magana mai mahimmanci ne da ke. Last chance. Siyama. Ah, Siyama. Ki zo, ki zo komi. Eh, ki zo Allah.
Siya mata. Kai, sai dai in mu zuba mace zance ba. In dai za a yi ido huɗu da ni a gun mace, to magana ta ƙare. In dai za mu zuba mata zance, to amma sai dai ƙarshen bayani. Ya kamata fa a ce ta zo yarinyar nan.
Mufida wai bata dawo ba? Ga amsa waya? A kashe kuma ai. Kuma yanzu yanzu nan ta gama amsa waya. Kuma yanzu na kira a kashe.
Likisa.
My life.
My baby. Amarsu ta ango mai daɗin tuwo kai. Ai na fidda rai zaki zo. My baby, my honey, my sweetie, my husband, my husband.
Duk murna ne wannan.
Kin gane?
Aba na zubi haka.
Kai, to ai kin gane wannan ranar ita ce last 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 chance tsakani ni da ke. Ba zan ƙara ganin ki ba, za ki tafi gidan mijinki. Dole in gwada miki soyayya ta ƙarshe. Dole na gwada miki ƙauna ta ƙarshe wanda ta zama last. Kai, kin yi kyau.
Ai a rashin uwa aka yi uwar ɗaki.
In me yasa? Kar ki sa ni kuka. Raguwar zuciya ce da ni, yanzu sai ki sa ni kuka.
Zan shiga cikin
Na? To yau ita ce ranar da zan gwada miki ƙaunar da nake miki. Kin gane? Har turare ne.
Turare kuma?
Na zuwan ki mana.
To na wuta ko kuma na hayaki?
A gashi nan a idonki. Golden eye! My baby! My baby!
Umma, Umma, me yake faruwa ne haka?
Na'am. Ba a gidanki take ba dama?
Wallahi Umma ne kaina na gaji da zaman jiran ta ne. Ni dai na ji tana waya. To kuma bayan wayan nan da ta tashi na ɗauka nan ta zo. To na yi jira na yi jira na gaji. Shine na ce bari in zo gida in duba ta.
Kuma kin duba ba ta ban ɗaki?
Ban ɗaki kuma na ba inda ban shiga na duba kafin.
To, sanda ta wayar wace kalma kika ji ta faɗa a cikin wayar?
Eh Umma, na ji dai tana amsa waya tana ce ma ina zuwa, kuma ga dukkan alamu da namiji.
Umma, ba yaya ba ne? Yaya ba zai kira.
Bari in ƙara gwadawa in gani.
Kira. Ta shiga?
Har yanzu aka ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan akwai shashashen yarinya. To ina ta tafi? Saboda Allah ana nan ana cikin biki fi sabilillahi.
Ke kin kira lambar ta?
Bari in kira Umma gani ko za ta shiga. Inna lillahi. Umma wanta a kashe ki.
A kashe kuma?
A kashe.
Kuma sanda tana gidanki waya an kira ta ta yi
Umma an kira ta ta daga a gabana ta daga waya. Ina ji tana yin waya sai naga ta tashi ta fita. To tunani na ma ni nan ta taho.
Gaskiya gaskiya ni wannan yarinya ban san abin da yake damun yarinyar nan ba. Saboda Allah da Annabi ta fi son da ta ringa kona min zuciya. Ni duk tunani na ɗauka tana gidanki tana can kuna shirya za ku dawo.
To Umma ga shawara mana. Me zai hana Umma a kai wa hukuma wannan abu tunda ba wani abu ba ne da za a zauna.
Kuma ba haka ne Umma.
Me zai ce mata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bari mu ƙara gwada.
Wato bakin cikin yan nan ban gama cin sa ba kenan a rayuwata. Bakin cikin yan nan ba zan gama cin sa kenan a rayuwata ba. Gaba ɗaya gidan nan ya ɗinke daga nan har farfajiyar waje kowa ana hidima, amma gashi yanzu kowa ya tafi ya bani daga ni sai ku a cikin gidan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun da na haifi yan nan nake yin kuka. Har ta girma ta zama budurwa kuka nake ban daina ba. Yau ranar bikin ta ranar farin ciki gashi kuka nake yi. So kake ciwo na ya tashi. Magana nake miki. Ana cikin tsakiyar biki kika kama hanya kika fice, aka neme ki sama da ƙasa aka rasa, an watse daga biki yanzu kika da ina kika je?
Ki mata magana ba. Ni Umma gaskiya na fasa auren yaya Anas.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin fasa auren yaya Anas? Lafiyar ki kalau kuwa?
Lafiya ta kalau, na ga auren ai ba dole ba ne sai ina.
Ni kike ga wannan magana? Ni kike ga wannan maganar? Kin fara shaye-shayen zamani ne? Za ki ce min kin fara aure, kin fasa auren sa mara mutunci? Wa alaikum assalam.
Ki gaya mata ki ce ba haka.
Malam, yo ina lafiya mai gida? Yanzu nan ka tsaya sai ga yarinya nan ta shigo. Na tsaya nake tambayar ta me ya faru ina ta je, ana cikin biki an neme ta a rasa. Wai buɗe bakin yarinya nan wai na fasa auren yaya Anas? Wai ta fasa auren yaya Anas?
Siyama. Siyama. Ke kina da hankali kuwa? Kanki ɗaya. Ke Siyama. Wallahi ke da bai girma iyaye ba. Wannan kalma a bakin ki Siyama. Ni zaki ba ƙaramin mutum. Duk garin nan yanzu da ƙauye da birni babu inda ban ga bai gayya ba. Wani ma a wannan bikin naki bai taɓa zuwa gana ba sai a wannan dalilin zai kashi. Amma ku ni yanzu ki watsa mun kasa ido na. Wallahi wannan yawanci akwai wannan.
Ai wannan ni ya in ba taruwa muka yi muka karere yar iska ba hankali na ba zai kwanta ba.